Wani figaggen tsoho da ya zo yana cewa shi ba abin da manzon Allah zai nuna masa. Wallahi ina da shi a waya. Ya ce shi yanzu ya shigar da mutane sama da 10,000 musulunci. Mutum nawa manzon Allah ya shigar a
Wai meye ne dalilin da ya sa yawancin malaman ɗariƙa suna jin wasu furici da wasu kalamai da magoya bayansu suke yi a gabansu, su kuma suna shiru suna ɗaukan hakan a matsayin girmamawa? Mai kallo da sauraro, ina ma barka da warhaka kuma ina maka fatan alkhairi. Barka da kasancewa da wannan kafa mai albarka. A yanzu wasu ƙananan bidiyoyi ne guda uku, amma bidiyon farko wani yanki ne na huɗuba daga cikin malamai wadda ya yi bayani, ya yi tsokaci dangane da abin da ya shafi wancan malami da ya katobara mai girma wadda bakina ba zai iya maimaitawa ba. Ya yi wasu kalamai dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ba ɗau wani mataki a kansa ba. A bidiyon da zaka saurara na biyu shine wani daga cikin ɗalibai jikar Ibrahim Inyas tana zaune yake wasu kalamai na shirka, yake faɗan wasu abubuwa ba tare da ta taka masa birki ta tsawatar masa ba. Kaga kenan ta yadda da abin da yake faɗi. A bidiyo na uku kuwa adali ne aka samu daga cikin adalai wanda yake ɓangaren ɗariƙa kuma yake da fahimtar shi a wajensa duk musulmi yawancinsu ba a samu wanda yake ƙiyayya ga manzon Allah a zuciyarsa ba, sai dai kawai fahimtarsa da kuma wasu abubuwa da ya faɗa na dalilai wanda yake faɗi a gwargwadon fahimtarsa. To da za a samu irinsu, to kaga da za a zauna lafiya a wasu ɓangarori na saɓani. Mi sauraro lafiya.
Wani figaggen tsoho da ya zo yana cewa shi ba abin da manzon Allah zai nuna masa. Wallahi ina da shi a waya. Ya ce shi yanzu ya shigar da mutane sama da 10,000 musulunci. Mutum nawa manzon Allah ya shigar a cikin addinin musulunci? Shi yanzu ya yi sallah wajen shekara 70, manzon Allah sallah shekara nawa ya yi?
Zan ƙara faɗi. Zan fara faɗi farkon wa'azi na, na ce mutum ɗaya ɗaya da suka yi amfani da la ilaha illallah hannuna sun fi mutum miliyan 10. Zamanin annabi mutum nawa ke Maka da Madina har suka yarda da la ilaha illallah? Ba mu tsere ba nan. Shekarar shi 20. To, Saudiyan da kanta ba ta cika miliyan 10 ba tukun. Sallolin nan nasa ɗan shekaru 13 na yau shekaran mu 70 da ‘yan kai. Ba mu fasa sallah ɗaya ba. Ba mu fasa azumi ɗaya ba. Annabi ya shekara 70 ne yana sallah.
Figaggen tsoho mara mutunci. To ban ji wani wanda ya dira a kansa ba sai shi wannan bawan Allah da ake cire. Yanzu dan Allah kai a wajen mutumin da zai buɗe baki ci ne manzon Allah zai nuna masa. Sallar shekara nawa manzon Allah ya ta shekara 13 ce. Shi
Ga bukatuna ya sayyada ya mai
Kyauta Fatiha.
Ranar kiyama sayyada ki kira ni gabanki.
Fatiha.
Sama takalminki sai gaban kakanki.
Fatiha.
Ita ce barahama, babu shakka diyar mai
Kyauta Fatiha. Sannu sannu diyar mai kyauta Fatiha.
Tambaya a gare ku, zamanin wai ina ta makarta?
Fatiha.
Tambaya a gare ku, zamanin wai ina ta makarta?
Fatiha.
Amsa dai babu, babu samsam diyar
mai kyauta Fatiha. Yar gausu. Sannu sannu diyar mai kyauta Fatiha.
Uku da kai, sayyada ita ce mama.
Fatiha.
Bakar bin Hashim, sayyada shi ne babanta.
Fatiha.
Shekul Islamu, ne kakanta.
Fatiha.
Wadudu Sise, sayyada shi ne mai gidansa.
Fatiha.
Ina ta makarta, babu samsam
Mai kyauta Fatiha. Yar gausu sannu sannu diyar.
Ni a wajena ba wani wai maƙiyi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko musulmi.
Allahu
A'a, duk musulmi masoyi manzon Allah ne sallallahu alaihi Sai dai irin fahimtarsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi kila fahimtarsa tana nuna masa wannan abun ba shi yafi dacewa ba, waninsa ne yafi dacewa. Amma dai shi ma yana da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Abin da nake nufi shine wai rashin shirya maulidi ko rashin yadda da maulidi ba yana nufin ƙiyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A'a, kila shi ma kishinsa da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne fahimtarsa ta bashi cewa yayi wannan. Saboda haka da zai zo ya fahimci cewa wannan maulidin ba abu ne mummuna ba, wataƙila da kanshi zai dawo ya fara shiryawa. Saboda haka ba na son yadda ake jifan waɗanda ba sa maulidi da cewa suna ƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A'a, mutane da ba su fahimci maulidi ba. Kamar dai halin sayyidina Rasulullah da yake cewa Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, ka shiryar da mutane na, ba su gane ba ne, ba su sani ba ne. To mu ma muna cewa Allahumma hdi qaumana fa innahum la ya'lamun.
Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.